Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gyaran murya alƙali ya sannan ya kalli Miji da hankalinta ya tashi ya ce, "Tun da kin ƙi sanar mana da gaskiya, yanzu Halima za ta yi bayani da kanta." Mom ce ta kalle ta tana hawaye. "Na yi da na sanin ɗaukar ki ‘yar uwa Miji, domin kin kasance kura da fatar akuya. Na aminta da ke da shigo da ke rayuwata, ashe maƙiyata ce ke. Me na miki har da kika yi sanadin ɗaukar rayuwata? Sai dai kin manta Ubangiji yake da ikon ɗaukar rayuwar mutum. Matuƙar lokacinsa bai yi ba, sai dai ya sha wuya amma ba zai taɓa mutuwa ba. Har yanzu Mujida kina nan a kan cewar ba ke kika kashe ta ba? Mu gabatar miki da hujja ta biyu?" "Ba ni na kashe ta ba yallaɓai, a kan me zan kashe Halimatu, wacce saboda ƙaunar da take mana har mijinta ta bani na aura?" Ɗaga kansa ya yi ba tare da ya ce komai ba, sai ya yi rubutu ya ce, "A gabatar da hujja ta biyu. Ɗaya daga cikin mutanen da kika turo su kashe ta da aka harba." Tsoro ne ya cika zuciyarta tana tunanin hujjar da za a gabatar, yayin da ta yi wuri-wuri domin ko kaɗan ba ta taɓa tunanin haka ƙarar zai kasance ba. Idanu ta zaro ganin an shigo da Goje hannunsa ɗaure da kaca. Ga shaidar harbi a bayansa. "Wayyo na shiga uku." Ta ce a cikin ranta tana fifita da hannu. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta gudu domin ta san yau ce ranarta ta ƙarshe. "Ya mai girma mai shari'a, wannan matar ita ta sa muka kashe Hajiya Halima. Bayan ta ba mu kuɗi sosai, kuma duk harin da ake kai mata ita take sa mu. Ƙarya yake yi, ni ban taɓa ganin shi ba." Ta ce da sauri tana zare ido. Wayarsa ya sa aka ba shi sannan ya kunna recording wayar da suke yi. Kallo ya koma kanta da take jin tamkar zawo zai kuɓuce mata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujida, kin shiga uku, kin banu, kin zama kura da fatar akuya. Allah ya yi mana hisabi na cutar da ‘yata da kika yi." Hajiya Baba ta furta cikin kuka tana share hawaye. "Ni da ma tun da na ga wannan matar na ji sam ba na ƙaunarta. Ashe kuwa kura ce da fatar akuya." Janna ta furta tare da fashewa da kuka ta rungume Mom da ke shafa bayanta. "Wayyo na shiga uku. Don Allah Halimatu ki yafe mana, haƙiƙa na zama butulu." Ta furta cikin kuka daidai lokacin da alƙali ya ba da umarnin a sanya mata ankwa. Sai kuma ta kalli Mom ta fashe da kuka tana faɗin, "Ki sani domin ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Haƙiƙa tun ranar da na fara ganin ki a makaranta na ji na tsane ki, saboda da ni ce wacce ake yabo a makarantar. Tsanarmu ta ci gaba da Jabir, namijin da nake masifar so, ya ce yana son ki. Haka na yi ta rayuwa da tsanarki yayin da kike ɗaukaka. Bayan auren da Jabir ya yi ya gudu da kuɗinki, duk ni na turo matar. A lokacin da na zaɓi Kamis don na yi aure, wataƙila na manta da ke a cikin rayuwata, amma na kasa har sai da na kashe aurena na dawo rayuwarki tare da ƙaryar abin da Kamis ya yi mini. Halima, na tsane ki sosai, ban taɓa tsanar mutum kamar ki ba. Na yi ta bibiyar rayuwarki don na kashe ki, domin hatta jariran da aka saka miki a mota duk ni na sa aka aikata, da kuma direbanki da aka kashe. Matuƙar zan ci gaba da ganin ki a raye kina rayuwa ke da Jabir, gara mutuwata." Kuka sosai Mom take yi tare da mamakin mugun halinta. Kotun ya ɗauki ihu da Allah wadai da halinta, da ƙyar alƙali ya sa aka yi shiru da tsine mata da ake yi. Kotu ta yanke wa Miji hukuncin kisa duba ga direban da ta kashe da kuma yunƙurin kashe Hajiya Halima. A ranar suka wuni cikin jimamin abin da Miji ta aikata. Janna tana nanniƙe da Mom tamkar za ta koma ciki. Ta kasa haɗa idanunta da Dad. Tana zaune ya shigo sai ta fashe da kuka ta duƙa za ta fara magana. Kama ta ya rungume yana shafa bayanta. "Haƙiƙa na cancanci komai domin na cuci rayuwar Halimatu. Dad, ba laifinka ba ne domin na wannan makirar matar ce. Na gode Allah da baka aure ta ba. Mun haɗa zuri'a da mugun iri. Allah shi ne abin godiya." Ya ce yana kallon Mom da take musu wani irin kulawa. Janna da Dad suke ba wa Mom tamkar za su maida ta ciki.
Haka Hajiya Baba har yanzu tana nan tana jinyarta. Aƙalla sai da Mom ta samu wata 2 ta warke. Janna na gidan har sai da ta warke sosai. Tun Ajmal yana kawaici har ya gaji ranar ya zo duba Mom. Don Allah ki taimaka wa rayuwata ki dawo gidana tunda Mom ta warke. Tamkar maraya fa haka na dawo. Dariya ta tare da kashe ido ta buɗe baki za ta yi magana ya hana ta. Ta hanyar haɗa bakinsu, please, don Allah na ce domin ina shiga wani hali. Yanda ya yi maganar ya tabbatar da gaskiyarsa. Ni ma dama yau zan bi ka mijina na koma gida tunda Mom ta samu lafiya. Yawwa kin ga sai na yi ƙoƙari na samar da 'yan uku. Baby na da Mushrat ta haifa mini da naki da kuma na Mom duk za a maido da makwafinsu. Duka ta kai masa tana faɗin ba ka so na baby, ya zan yi rainon yara guda uku, kar ki damu ba kina da ni ba. Dariya ta jin abin da ta ce cikin farin ciki tare da rungume shi. A ranar suka dawo Zaria, rayuwarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Hausawa sun ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Tabbas haka ta kasance domin Janna ta zama ustaziya da natsuwa da hankali. Ba su ɗauki tsawon lokaci ba Janna ta ƙara samun wani cikin. Janna ta yi matuƙar farin ciki a lokacin da Huzaifa ya dawo yana son Ummu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sanya musu rana wanda Janna ta ci burin bikin domin ita ce amarya ƙirjin biki. Mom ita ta sanya Ajmal ya dawo da Mushrat ba don yana so ba. Bayan dawowarta ta kama mijinta da kishiyarta suna zaman lafiya domin in ka gansu sam ba za ka ce kishiyoyi ba ne. Ajmal ya zama ɗan gata domin son shi suke suna tarairayar shi. Yana ƙoƙari gurin kyautata wa kowacce. Mushrat ba ta jima ba ita ma ta samu nata cikin a lokacin cikin Janna ya shiga watan haihuwa. Ranar da za ta haihu an sha raki sannan ta haifi ‘yarta mace. Nan take Ajmal ya yi mata suna da sunan Hajiya Baba. Murna sosai suka yi musamman Hajiya Baba. Mom ta yi matuƙar farin ciki. Ta yi rawar gani a sunan. Alhamdulillah, duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin mai suna Kura da Fatar Akuya. Kurakuran da na yi Allah ya gafarta mini, ɗan adam ajizi ne, don haka sai mun haɗu a sashi na gaba domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.